March miladin Annabi Isa 2023 muke ɗorawa cikin wannan tafsiri mai albarka. Kafin mu shiga cikin karatu, a wannan rana muke gabatar da addu'a ta cikar kakarmu Sayyida Baba shekara 8 zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, koma wata zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, wanda a yau wajen Ashafa an yi wato zama na fida'u wanda aka saba gabatarwa duk shekara. Don haka nima daga nan wannan gari na Mina mai albarka tare da ku muna riskar da addu'o'inmu zuwa ga ruhinta, da fatan za a saka ta a cikin addu'a. Allah ya ji kanta ya gafarta mata, Allah sa ta huta. Zan ƙara da rashi da muka yi, akwai wanda aka yi shi yau ne ko jiya, da wanda aka yi shekaran jiya, na wasu jigajigan wato masoya Muhammadawa muƙaddamai. Akwai Malam Umaru Dogon Malam ake cewa ko Ado ga Malam nan wajen Kwantagora, da ya sami accident ya rasu. Mune mai addu'a Allah ya ji kansa, Allah gafarta masa, Allah ya karɓi shahada ta sa. Akwai kuma muƙaddam Malam Abdul Fattahi na Tare, shi ma mun rasa shi jiya ne ko? Jiya. Da haka muna musu addu'a gaba ɗaya, Allah ya rahamta musu, ya gafarta musu, Allah ya sanya kaburburan su zamo rauda min riyadul janna. Muna shigarwa da dukkanin mamatanmu a ciki dai da shi liman wanda kun sani tsakaninsa da Baba shekara 1 ne kawai. Da haka shi ma a yanzu yake shekara 7 da koma zuwa ga Allah. Da haka muna roƙo da bakunan ku na azumi masu albarka ku saka mana su a cikin addu'a. Ga shi kansa mai zawiyar Mala Idris, shi ma a saka shi addu'a, da dukkanin mamatanmu gaba ɗaya, kowa da nasa da kuma bukatunmu Allah ya haɗe gaba ɗaya ya yi mana. Su kuma Allah gafarta musu, Allah ya rahamta musu, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Da haka kai tsaye kenan idan za mu ɗora da karatu. Jiya na ɗan yi bita takaitatta, mun yi karatu ne akan saki da kuma mashru'iyyarsa addini. Idan aka halatta maka yin saki, ba isu da halatta maka shi ba sai da aka yi maka dokoki wajen yin sakin shi kansa. Da haka ya kamata mu san waɗannan dokoki ɗin. To shine karatun da na ji a matsayin shimfiɗa cewa Allah ya halatta saki, ya ce a yi shi, amma ya ba da dokoki cikin halattawar, wanda yin saki yana zuwa ne cikin sharuɗa guda 4. Sharaɗi na farko, yin saki cikin tsarki, ba a sakin mace lokacin da ba ta cikin tsarki. Sharaɗi na biyu, yin saki a lokacin da ba ka da yaƙinin tana da ciki ko ba ta da shi, shi ma wannan bai halatta ba. Da haka ana saki ne a lokacin da mace take ɗauke da ciki ko kuma kasancewa ba ta ɗauke da shi. Da haka idan ta yi jini ka sadu da ita cikin wannan jinin, bayan wannan jinin, afuwan, bayan ta yi tsarki, ba ka da ingancin, ba ka da yaƙini akan cewa bayan wannan saduwa ta ɗau ciki ko ba ta ɗauka ba. Da haka haramun ne, bai halatta a yi saki bayan mace ta yi tsarki an sadu da ita ba. Sannan sharaɗi na uku, in an tashi sakin ɗaya ake yi, an fahimta, ba uku ba lokaci ɗaya. Sai sharaɗi na huɗu, wanda shine ba a kuma yin saki cikin idda ɗaya. Idan aka saki mace, to kar kafin ta kammala jini da aka sake ta kafin sa a kuma yi mata wani sakin. Waɗannan su ne sharuɗa guda huɗu a malikiya wanda wato sai sun tabbata sannan saki yake tabbata. Da fata an fahimta. Da haka ga aya nan cikin suratul talaq, sura ce sullugudin Allah ya saukan mana ita a cikin Alqur'ani da ya kira ta da surar saki, suratul talaqi. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna bi'iddatihinna wa ahsul 'idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyina wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallahi fa ulaika
faqad zalama nafsahu.
Faqad zalama nafsahu wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Wannan ayar tun jiya ya kamata mu wato mu karanta ta cikin tafsirin da muke, saboda kusan zan yi cewa duk na yi bayanin abin ta kunsa. Idza tallaqtumun nisaa, ya annabi da kai da al'ummata, Da kai da al'ummarka, idza tallaqtumun nisa, idan za ku saki matanku, fa talliquhunna li'iddatihinna, ku sake su dan su iddarsu, ai li ajli iddatihinna, ku sake su dan iddarsu, ku sake su cikin tsarki dan su fara lissafin iddarsu daga wannan sakin. Ba ku sake su daidai lokacin da suke jini wanda lissafin zai zama musu mai tsayi kenan, mai rikitarwa ba. A'a, li'iddatihinna, malaman tafsiri suka ce ana nufin li ajli iddatihinna, saboda su lissafa iddarsu. Wa ahsul idda, sannan a irga iddar, bi ma'ana da kai da ita duka ku bibi iddar. To jini na farko, jini na biyu, jini na uku, thalathatu quru wanda muka yi bayani akan su jiya. An fahimta ai? Da haka aya take cewa me? Take cewa
At-talaq marratan.
Waccan aya da na jawo ta wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah cikin yin haka din. La tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku fitar da su daga gidaddajin su da zarar kun sake su. Wala yakhrujna, sannan su ma kar su fita daga gidaddajin su bayan an sake su, illa an yatina bi fahishatin mubayyina, sai dai in har a zaman su ko kuma a laifin da suka yi aka sake su sun zo da wani abu wanda ke mummuna wanda shari'a ba za ta iya aminta da shi ba. Yanzu kamar macen da mijinta ya tadda ta da wani ko ya tadda ta da wani aiki mummuna wanda yake mai muni a shari'a, to kun ga batun zama da ita waje guda zai wahala. Haka ne? Da haka in ya zamo wani abu ne wanda ya faru na fahisha, alfasha mabayyaniya, to ba matsala in ko ku kuka fitar da su ko kuma su suka fita da kansu. Amma bin shari'a take so su zauna a tare da ku bayan sakin. Saboda me? ومن يتعدى حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك امرا. Allah ya ce baka san me zai biyo bayan wannan abun ba. Zama a waje ɗaya zai iya daidaita al'amari, wanda kuma shine hikimar shari'a a cikin haka din. Ko da kun raba daki, ko da ba a mu'amala, kai ko da ba a magana ma, amma ya zama kuna ganin juna, ana ganin zirga-zirgar juna, wannan zai rage kaifin fitina ko matsalar da take tsakaninku. Ana nan sai ka ga batu ake na kafin ma a ce an gama idda, kai wataƙila ma tun kan jinin farko shikenan sai ka ce ka dawo da matarka, a dawo a ci gaba da al'amura. Da haka duk abin da shari'a ta ce a yi, za ku ga da hikima a ciki. Yana daga hikima cikin zaman gida waje ɗaya. Amma lal'asaf yanzu da an yi saki zuwa ake a tattara kaya gaba ɗaya a bar gidan. An bar wannan hikimar ta shari'a, ana kuma komawa gida, wasu ne za su shigo cikin cases ɗin su zo su kuma lalata abin. Maimakon a sami daidaito, a sami fahimta, sai zamo wato za a kuma samun faraƙu ne da saɓani a tsakani. Da haka wannan aya ta yau take gaya mana at-talaqu marratan, shi sakin nan wanda in mutum ya yi shi yake iya dawo da matarsa guda biyu ne. An fahimta? At-talaqur raj'i, kun san akwai anwa na saki, akwai at-talaqul ba'in, sannan akwai at-talaqur raj'i. To a nan wannan aya ta ne mana bayani akan at-talaqur raj'i, wato sakin da in an yi shi mace take iya dawowa. Akwai alba'in wanda mace ba za ta taba dawowa ba, ko da ma ta auri wani ne, saki ne wanda ke ba'ini ilal abadi, har abada. An fahimta? Sannan kuma akwai sakin da wanda shine saki na uku, saki na uku, igiya ta uku ta aure, wacce za mu zo aya tana bayani a gaba kanta, shine aure ba zai dawo ba sai idan har mace ta je ta auri wani. An fahimta? Da haka bayani zai zo daki-daki a nan gaba. At-talaqu marratan, aure wato marra biyu ne, afwan, saki marra biyu ne, bi ma'ana sakin da mace take iya dawowa ɗakin mijinta kai tsaye. Marar farko, igiya ta farko, sai kuma me? Sai igiya ta biyu. In aka yi igiya ta uku to batu ake na sai ta kuma wani aure, a wani auren sannan za ta dawo. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. A cikin waɗannan sakin, wato bayan an yi na farko an yi na biyu, to sai aya ta ce fa imsakun, ko dai ku riƙe matanku bi ma'rufin, da abin da shari'a ta san da shi. An fahimta? Da abin sani a shari'a. Aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ku sake su cikin kyautatawa, bi ma'ana ku sawwaƙe musu su tafi. Shari'a ba ta son wato zaman ba a san dalili ba, zaman hakurin, shari'a ba ta son wannan. Wanda ta faru ga wani a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kawo kuka, ko matarsa ta kawo kuka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda mijinta ya mai da ita mu'allaka. Ita ba mace ba cikakka, wacce za ta yi da'awar tana da miji kuma ba sakakka ballantana ta nemi wani. Zai daidaici daidai lokacin da iddarta ta kusa karewa bayan sakinta da yayi, sai ce ya da ita. Sai ta dawo kamar za su da mu'amala, sai ce ya kuma sakinta. Kun san a da saki bai da adadi. An fahimta? Farkon addini saki ba shi da adadi. Kamar aure ne. Shi yasa waɗanda suke yakar addinin musulunci ba san me addinin musulunci ya zo da shi ba ne. Shi yasa addinin musulunci tsari ya zo da shi na takaitawa, ba tsari ya zo da shi na ƙarawa ko kuma tsari na ƙididdiga ba. Misali, idan muka ɗau aure da addini ya ce a auri mace huɗu, addini ba cewa ya a ƙara fiye da ɗaya ba, a'a, adadin ya rage. A jahiliya kafin zuwan addini mutum zai iya aurar mace ko nawa yake so, ko da ta kai 1000 inda yana da iko. Da haka za ka samu mai 20, 30, 40, 50, iya kuɗinka iya shagalinka. Da haka da addini ya zo sai ya ce da Larabawa waɗanda aka saukar da addinin cikinsu cewa to wannan abin da kuke yi mun taƙaita shi, mun mai da shi huɗu kacal. A nan waye ya yi adalci tsakanin waɗanda suke da'awar addini ya ce a ƙara da kuma shi addini da ya zo ya rage adadin? Waye wa mace adalci? Ƙofa ya zo ya samu hangai a buɗe, ya zo ya sa mata gate, ya sa mata mukulli da kuba. Abinda addini yake nan, taƙaita adadin yayi, ba wai ƙarawa yayi ba. A da ana auren fiye da yadda ka ga dama ma za ka iya yi. To amma addini sai ya zo ya taƙaita adadin, ya ce huɗu kacal za a yi, sai dai kuma abin da yake na kuyangi wannan kuma ƙofa tana buɗe. To haka nan a saki ita ma Larabawa sun saba da idda, matan suna yin idda in sun sake su, amma ba su saba wato da adadin saki ba. Namiji zai iya sakin matarsa ko sau nawa ya ga dama, ko sau nawa ka ga dama za ka iya sakin matarka a wancan lokaci, a wancan zamani na jahiliya. Da haka sai addini ya zo sai ya taƙaita adadin, ya ce saki wanda har mace za ta iya dawowa gidan mijinta to biyu ne, raji'i kenan. A gaba ɗaya igiyoyin kuma uku ne rak, saki uku ne. In ka rasa su waɗannan shi kenan. Wanda kuma biyun nan su suke da ragowar validity. Yanzu wanda yawa matarsa saki uku kuma shi kenan fa, sai in dai har ita ce ta ga damar dawowa. An fahimta? Amma ta fita daga ƙarƙashinsa. Saɓanin saki na farko da saki na biyu wanda ake raja'in in dai har bata kammala idda ba tana ƙarƙashinsa ne. An fahimta? To shine da haka Allah yake gaya mana in dai har kun yi na farko kun yi na biyu, to ku deciding zamantakewar ku tare da su, za ta yiwu ko ba za ta yiwu. In za ta yiwu to fa imsakun bi ma'rufin, ku riƙe su da abin da shari'a ta san da shi, da abin da zai yarda da shari'a. Bi ma'ana ku riƙe su a matsayin mata, su tabbata a matsayin matan ku ba tare da wasa ba. An fahimta? In kuma har kun san da cewa waɗannan saki na ɗaya da na biyu da kuka yi musu akwai na uku yana nan tafe, to fa imsakun, wato fa tasrihun aw tasrihun bi ihsan, aw tasrihun bi ihsan, ku sallame su, ku sarraha musu cikin kyautatawa ba tare da wato kun wulaƙanta su ba. Ana fahimta? Wala yahillu lakum, baya halatta gare ku, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, an ta'khudhu, ku riƙa ku karɓa, mimma ataytumuhunna, daga wani abu da kuka ba su, shay'an, ko menene ko ya yake, na daga sadaki. A ce lokacin da zaka rabu da matarka ka karɓi sadakinta wanda ka bata kenan. Illa an yakhafa alla yuqima hududallah, sai dai idan da mijin da matar suna zaton ko suna tsoron zamantakewar tasu ba za ta yiwu ba, suna tsoron ba za su iya kiyaye hududallahi, iyakokin Allah ba, ba za su iya kiyaye shari'a ta Allah a cikin zamantakewar su ba, to a wannan lokaci ya halatta in kai ne kaga ba za ka iya zama da ita cikin kiyaye haƙoƙin Allah ba, to ka sallame ta. In ita ce ta ga ba za ta iya zama da kai cikin kiyaye dokokin Allah ba, to ta nemi khul'i. An fahimta? Shine ma'anar wa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alaihima fi maftadat bihi. In har kuka tsoraci cewa ba za su iya tsaida dokokin Allah a tsakaninsu ba, to babu laifi a kansu, musamman ita mace a lokacin da ta nemi abin da za ta fanshi kanta da shi. Fi maftadat bihi nafsaha kenan, cikin abin da wato ta fanshi kanta da shi. Addini ya yi balansin da ya ba wa miji ‘yanci da damar yin saki, Sai ya ba wa mace ‘yanci da damar yin hul'i. Me hul'i? Neman sunce aure. In har mace ta gaba za ta iya zama da mijinta ba, ba za ta iya zama da shi ba, in kuma za ta zauna da shi za ta cutar da shi, ba za ta kiyaye dokokin Allah cikin zamansu ba, to addini ya ba ta dama wato ta yi hul'i, ta nemi hul'i. An fahimta? Wanda wannan aya ta sauka ne kan kes ɗin Habibatu ‘yar Sahalu ko Al-Ansari da kuma Thabitu ɗan Qaisu ɗan Shammas, wanda ta kawo ƙararsa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ku ƙararsa ta kawo ba, koke take da shakawa. Ta ce wallahi ya Rasulullahi, ba na sukansa cikin addininsa, yayi min a addini da hali da komai, halinsa yayi min, addininsa yayi min, bai da matsala a nan, amma kawai ni ba na son sa, na ji na tsane shi, kuma ba zan iya kiyaye dokokin Allah cikin zaman mu ba. Da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata to za ta iya ba da wani abu ko za ta iya ba da sadakin da ya bata a lokacin da ya aure ta? Ta ce eh, za ta iya. Ya ce to kawo masa. Aka kawo masa, aka ce to kai ya karɓa. Shikenan aka since auren. An fahimta? Da haka daga malamai akwai masu cewa abin da ka bayar lokacin aure, in har mace ta nemi hulɗi, shi za ta maido ma da shi. Akwai masu cewa a'a, za ta iya ba da ƙasa da haka. Akwai masu cewa za ta iya ba da sama da haka. An fahimta? Da haka shine fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alaihi ma fi maftadat bihi. Idan har kuka ji tsoro, kuke fargabar ba za su tsaya su kiyaye dokokin Allah a cikin zamantakewarsu ba, to ita mace an ba ta dama in matsalar da gare ta ne, tunda ita ba a ba ta damar saki ba, to an ba ta damar hul'i, wato ta since aurenta, ta nemi mijinta ya sake ta. An fahimta? Shine ma'anar hul'i, ta nemi mijinta ya sake ta. Da haka sai ta ba da abin da yake na fidiya. Kalmar hul'i bata zo a Qur'ani ba da wannan mafhumin, amma fidiya wanda ya zo a wannan ayar fi maftadat bihi ita ce ma'anar hul'i din. An fahimta ai? Tilka hududullahi fala ta'taduha. Allah ya ce wannan su ne iyakokin Allah, bi ma'ana shari'arsa da dokarsa. Da haka fala ta'taduha, kada ku ƙetare waɗannan wato dokoki nasa da wannan shari'a nasa. Wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Duk wanda yake ƙetare iyakokin Allah, to waɗannan sun tabbata azzalumai ga kawukansu. Saboda me? Saboda ba su yi wa kansu adalci ba. Tamkar ka zalunci kanka da kanka ne, saboda in ka ƙetare iyaka Allah zai jawo maka fushin Allah ne. Idan ka jawo kanka fushin Allah, ka zalunci kanka ko baka zalunci kanka ba? Ka zalunta. Shi yasa Allah yake cewa fa ulaika humuz zalimun. Masu ƙetare iyakokin Allah da dokokin Allah su ne masu zaluntar kawukansu. Na'am.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. Allah ce fa in طلقها, in har miji ya saki matarsa saki na uku, igiya ta ƙarshe kenan. An fahimta? At-talaqu marratan mun gama da shi. Sakin da ake iya dawo da mace biyu ne rak. Da haka na uku ba iya dawo da ita sai da wani sharaɗi guda ɗaya, shine fala tahillu lahu. Wannan matar tasa da ya saka saki na uku kenan ba za ta taɓa halatta gare shi ba, bi ma'ana ba za ta taɓa dawowa a matsayin matarsa ta shari'a ba min ba'adu, bayan yin sakinsa na uku gare ta, hatta tankiha zawjan ghairahu, har sai ta auri wani mijin ba shi ba. An fahimta? Da haka haka ka'idar take. Fa in tallaqaha fala junaha alaihima an yataraja'a. In har wato ya sake ta, da haka babu laifi gare su idan wato suka zauna mai an yataraja'a, su dawo da juna, in zanna an yuqima hududallahi, idan har aka yi zaton za su yi wato abin da yake na wato kiyaye dokokin Allah. A nan wajen jama'a, abu na farko shine macen da aka yi saki uku bai yiwuwa ta dawo sai ta yi aure, sai ta auri wani. An fahimta?
To fa in ta auri wani nan, ba ana nufin ta aure shi dan ya sake ta ta koma gidan mijinta na farko ba. Auren kisan wuta, nikahul muhallil, ba haka ake nufi ba. Auren kisan wuta haramun ne. Mace ta auri wani domin ya sake ta ta koma gidan mijinta, wannan haramun ne. Abinda ake nufi da ba za ta halatta gare shi har sai ta auri wani ba, har sai ta auri wanda zai aure ta tsakani da Allah, zai aure ta kamar yadda na farkon ya aure ta. Allah ya kadarto wata matsala wacce ba yadda ta iya su rabu. An fahimta? Ba tare da sofanan niyyar komawa gidan mijinta ba. Wannan shine abin da ake nufi. Amma a yau auren kisan wuta ya zama ruwan dare. Auren kisan wuta ya zama ruwan dare. Da matan da za su fita daga gidajensu su yi ƙoƙarin dawowa, ɗayan biyu: ko ta yi auren da niyyar ta kashe auren don ta koma gidanta na farko, kai ko shi mijin nata ma ya tsara yadda za a yi hakan ta faru. To wa za a yi wayo kenan, Allah ko shari'a ko mutane? Wa za a yi wayo a cikin wannan? Akwai auratayya guda uku waɗanda addini ya haramta su. Akwai nikahul mut'ati, akwai nikahul muhallil, akwai nikahu shigar ko kuma nikahul badali. Yana da suna biyu a wajen malamai, ko nikahu shigari ko nikahul badali. Nikahul mut'a daman kun san me, wato aure zuwa ga wani lokaci, aure mai mudda, aure mai duration wanda yake expire ila ajalin musamman. Mutum ya auri mace, aure za su yi zaman wata ɗaya ne ko biyu ko uku, abin da ya kama da wannan, wanda shi na auren mut'a, nikahul mut'a, auren mut'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta shi. An yi shi a farkon musulunci, an yi shi a farkon musulunci, an fahimta, amma addini ya zo daga baya ya haramta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta shi. Ana ganewa? Wanda shine aure zuwa wani ajali, zuwa wani lokaci. Shi aure ana yin sa ne ba dan a daina ba, ba dan a kare shi ba, ba dan a kai ƙarshen sa ba. Ko mutuwa ma da take zuwa ana fatan ta hada aljanna. Ita kadai ce ake in ta zo ba yadda aka iya da ita. Amma ba a yin aure dan a rabu. Ana yin aure ne domin zuriya ta ta yaɗuwa a ban ƙasa kuma ila yawmil qiyamati. Ana yin aure ne dan miji da mata su zamo kabarin juna, ko ta binne ka ko ka binne ta. Wannan shine dalilin da yasa ake aure. An fahimta? Da haka nikahul mut'ati yana daga wato auratayyar da suke haramun addini. Sai nikahul muhallil da muke bayani akai, auren kisan wuta. Auren kisan wuta, mutum ya auri mace dan ya sake ta ta koma gidan mijinta, ko ita ta auri wani dan su rabu da shi dan ta koma gidan mijinta. Duka wannan haramun ne. Bari ma dai hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, la'ana Allahu al-muhallila wal muhallala lahu. Allah ya la'anci duk wanda yake auren kisan wuta ko wanda ake wa, da wanda yake yi ya auri macen da aka yi wa saki uku dan ya sake ta ta koma gidan mijinta, da wanda aka yi wa haka din, duka Allah ya la'ance su. Saboda me? Nau'i biyu ne dama. Ko dai mijin da yake so matarsa ta dawo zuwa gare shi ya tsara hakan ta kasance dan a yi dabara, saboda wannan wayo kenan da dabara, to sai ka rasa gane wa za a yi wayon, wa za a yi dabara, kamar yadda nake gaya muku. Sai dai in mutane in ana jin tsoron wato bakin su ko magana su ko abin da ya kawo da wannan. Amma ka san ba za ka yi wa Allah wayo ba. Allah ya san me kai. Tunda Allah ya haramta abu, ka ƙi shine zaman lafiyarka. Nawa ne suka koma gidaddajin mazajen nasu ko matan nasu suka dawo zuwa gare su ba tare da sun yi plan ba, ba tare da sun tsara ba? Da haka wasu mazan da Allah ya toshe basirarsu, su suke zuwa su tsaro hakan. Kai, akwai wanda ma abokinsa zai sa ya auri matarsa, ya sa abokinsa ya auri matarsa don me? Don ya sako mai ita ta dawo. To almuhallil kenan, mai halatta haram shine ma'anar muhallil. An fahimta? Mai kuma warwarewa, mai warwarewa. To sai me? Sai wacce ita kuma, wato wanda ake wa, in ka ɗauko wanda ya zo yi maka, to kai ma da aka yi wa, dukkaninku kun shiga cikin la'ana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sawa'un kuma namiji ne ko mace. Macen da za ta ce misali Bari ta yi aure, amma a ranta ta ɓoye cewa za ta rabu da shi bawan Allah da ya zo da kyakkyawan niyyar aurenta. Bayan zaluntarsa da ta yi, to kuma ta aikata haramun, kuma ta shiga cikin tsinuwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina aure zai albarka cikin aikata haram? Ina aure zai albarka da wannan bakarara addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam? Haka ne? Ba zai ba. Da haka sai nau'i na uku cikin auratayyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato addini shari'a ta haramta, nikahu shighar, nikahul badali, nikahul badal, auren tsokanya da tsokanya, game da malaman fiqh suke faɗa, auren tsokanya da tsokanya. Shi wato wani aure ne na wayo da dabara, auren trade by barter ne, ban gishiri in baka manda, Malam Bashiru. Sai ka ba da yarka ga abokinka, shi ma a muƙabilin wannan sai ya ɗau yarsa ya baka, shikenan, ba sadaki, ba duk wani tsari na an fahimta ai. Eh, musanya kawai, musanyi, mu yi musanyi, exchange. Ka ɗau ƙanwarka ka bashi, ya ɗau ƙanwarsa ya baka, ba tare da sadaki ba, ba tare da duk tsarin da addinin musulunci ya zo da shi ba. Wannan shigari kenan, nikahul badal, musanyi. To wannan shi ma haramun ne. An fahimta? Eh, su ne nau'ika guda uku. Akwai wato nau'ika da yawa na auratayyar da addini ya zo ya tarar a lokacin jahiliya. Akwai su, eh, akwai su iri-iri. Akwai auren da ma wato ita macen ita ce daga baya za ta zo ta zaɓi wanda za ta aura bayan ta yi alfasha da su. Za ta zaɓi kamar miji biyar ko abin da ya kama da wannan. Daga baya kuma bayan ta haihu za ta zo ta zaɓi baban yaronta. Daga nan kuma sai auren ya ci gaba. Duk yana daga nau'ikan auren da akwai. Kuma auren da kamannin yaron za a duba a ga da wa yake kama a cikinsu, a cikin su waɗanda suke tare da ita ɗin. Da haka duk wannan an yi su a jahiliya. An fahimta? Akwai nau'ikan aure da yawa, sun fi 10, sun fi 10. Eh, da haka wannan shi ne. Da haka fa in talaqaha fala junaha alaihima an yataraja'a in dhanna an yuqima hududallahi, ko? Eh, idan har ya zamo wato ana fahimta? Idan ya zamo miji yau matarsa saki na ɗaya mata na biyu, fa in talaqaha kenan, saki na biyu ake magana, kuma ya zamo sun sami daidaito a tsakaninsu, za su iya dawowa su ci gaba da zamantakewa ta aure. To sai aya ta ce mana fala junaha alaihima, ai fala dhanba alaihima, la bas, ba laifi. An fahimta? Akan an ya taraja'a, su dawo su haɗe da juna su jone, in zanna an yuqima hududallah, idan har suna kyautata zaton cewa a yanzu sun yi nutsuwar da ko sun samar da sulhu da maslaha tsakaninsu wanda za su kiyaye dokokin Allah. Waccan ta ce mana in dai har ba za su kiyaye dokokin Allah ba, to in kai namiji kai ne kake ganin ba za ka iya bata haƙƙinta ba, ko ba za ka iya kiyaye dokokin Allah cikin zamantakewa kuma ka sauwaƙe mata abinda a kira at-talaq, saki. In ita ce ba za ta iya kiyaye dokokin Allah cikin zamantakewa ku ba, ta sauwaƙe maka cikin abin da ake kira hul'i, ta nemi ka sake ta, sai ta dawo maka da sadakinka. An fahimta? To amma in har ya zamo ba haka ba, akwai kuma kyakkyawan zaton za a iya dawowa a ci gaba da rayuwa aure, shine ma'anar an ya taraja'a in zanna an yuqima hududallah wa tilka hududullah. Da haka ba laifi, za su iya yin haka din. Wa tilka hududullah, waɗannan su ne wato iyakokin Allah, bi ma'ana shari'arsa da dokokinsa, yubayyinu hali qaumin ya'lamuna, wanda a koda yaushe Allah yake bayyanar da su ga al'ummar da suka kasance suna fahimta, suna sani, suna ganewa. Allah ka sa muna daga ciki. Na'am. Su wane? A saki biyu ai dawowa za ta yi. Na'am. A'a, in har ka bari mace ta gama idda, ai za ka shiga cikin nema ne. Eh, za ka shiga cikin nema. Ai duk wanda ya saki matarsa har ya bari ta gama idda, ai ya shiga cikin manema, ko a yi da shi ko ba a yi da shi ba. Ai shine hikimar iddar. Ita iddar Wata wato sarƙa ce, an fahimta, addini ya baka, wata dama ce addini ya baka dan me? Dan kar matarka ta sibice daga hannunka, dan kada matarka ta sibice daga hannunka. Da haka daga lokacin da ta gama iddan nan fa shikenan ka shiga cikin manema. In ta ga dama ne ta dawo, in bata ga dama ba ba za ta dawo ba. Eh, amma in har tana cikin iddar ta ne, to fa shikenan, wato tana under control naka ne, tana ƙarƙashin mulkinka. An fahimta, cikin saki na ɗaya da na biyu. Na'am.
Bayan kun shirya ya yarda na aure ta. Daga baya ne min sake da nake sake.
Bakai haramci ba. Eh, bakai haramci ba, amma kamata yayi ka zamo wato sarihi, ka zamo sarihi, kar ya ga cewa ka munafunce shi, duk da shi so yayi ya haramta, ya halatta abin da Allah ya haramta. Da haka kai da kai haka laifinka ƙarami ne, shi ka sabawa ba Allah ba, shi kuma Allah ya so ya sabawa, kuma ya so kai ma ya saka ka saba Allah. An fahimta ai. Eh, da haka wanda za ku haɗa baki, tambaya yake yi, idan misali abokinsa ne yake so ya auri matarsa don ta dawo zuwa ga gidanta na asali, bi ma'ana zuwa ga gidan matar, ya auren kisan wuta zuwa ga gidan mijin kai afuwan, idan ya aure mai mata kuma ya ƙi rabuwa da ita, ya ce yana da laifi? Yana da laifi? Baka da laifi a wajen Allah, kana dai da laifi a wajensa, amma a wajen Allah baka da laifi. Eh, saboda so aka yi a haɗa baki da kai a aikata haramun, kai kuma kace ba za ka yi haramun ba. Eh, da haka kayi daidai a shari'a. Eh, halalin ka ce ka aure ta. Eh, halalin ka ce ka aure ta. To nan sai su haɗa a kotu.
Hakan ya faru ma Soja da soja kuma.
To fa. Ya salam, ya salam, ya salam, ya salam. To kun ji ko? Shi isa aka ce duk abin da shari'a ta ce a yi, a yi shi a zauna lafiya. Dabara ko wayo ba za ta taɓa fitar da mu ba. Ba wani wayanmu ko dabaranmu da zai fitar da mu. Ku dai duba ku gani. Saboda ai daga lokacin da misali aka haɗa baki da kai cikin aikata haram, to fa ba fa kada aminci kan wanda ka haɗa bakin nan da shi, dan ba abin da ba zai ba. Dan wanda ya saba wa Allah, wanda ya yadda ya saba wa Allah, ya yadda zai yi din, to kai kuma waye? Waye kai kuma? Da gashi ana ba mu labari an haɗa baki da wani da wani sun yi haka din, da ƙarshe ma da suka kashe junansu. Saboda me? Wato san zuciya bacinta. Daga lokacin da aka bar layin shari'a, daga lokacin an bata. Akwai kuma waɗanda za su ba ku mamaki, su kuma sun mai da abin sana'a ma. Akwai waɗanda sun mai da abin sana'a, musamman suna da awar wayewa da boko da ganin addini ƙauyanci, suna ganin hakan ma ba komai ba ne ba. Har cigiya suke yi, suna neman ina aure yake wanda za a kashe a dawo da shi, ina auren kisan wuta yake su yi. Akwai su daga mutane. Allah ka sa mu dace. Eh, na'am. Aina muke? Eh, to bismillah ja.
فإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. واذكروا نعمة
ولا تتخذوا آيات الله هزوا.
ولا تتخذوا آيات
Inda Qur'ani a bashi mana ci gaba da shi.
واذكروا نعمة الله لعلكم تفلحون.
عليكم.
فإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا.
واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Wa idza tallaqtumun nisaa, Allah ya ce idan kuka saki matanku, fa balagna ajalahunna, suka kusa kai lokacin karewar iddarsu. Shine ma'anar fa balagna ajalahunna, suka kusa kai lokacin karewar iddarsu, fa amsikuhunna bi ma'rufin, ku riƙe su da abin sani a shari'a. Bi ma'ana ku dawo da matanku, aw sarrihuhunna, ko kuma wato ku sarraha musu, ku sake su bi ma'rufin, da abin da yake abin sani a shari'a. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, amma kar ku riƙe su saboda me? Saboda cutarwa, dan ku yi ta'addanci. Wa man yaf'alu dhalika faqad zalama nafsahu, duk wanda zai aikata haka to lallai ya zalunci kansa. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa ko huzua, warshu kenan ko, kar ku riki ayoyin Allah a matsayin izgili. Kada ku riki ayoyin Allah a matsayin izgili. Da haka wala tumsikuna diraran lita'tadu, kar ya zamo wato kamar yadda na baku waccan kissar ta waccan mata da ta kai ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da mijinta yake mata, to kar ku yi haka. Zamo daidai lokacin iddar da ta zo karewa ka dawo da ita alhalin ba san zama kake da ita ba. An fahimta ai? Sai dan mai ta dawo ƙarƙashinka, ka tara get ɗin fitatta daga gidanka dan ka ci gaba da gana mata azaba. Shine diraran lita'tadu, kada ku yi haka. Wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsahu, duk wanda ya aikata haka ko yake aikata haka lallai ya zalunci kansa. Wala tattakhidhu ayati llahi huzua, kada ku riki ayoyin Allah a matsayin izgili. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'man nan ta Allah gare ku. Wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikmati ya'izukum bih, da abin da ya saukar muku na littafinsa da kuma hikima tasa wanda yake wa'azta ku da shi. Wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bikulli shay'in alim, ku ji tsoron Allah kuma ku yi imani, ku sani cewa Allah masani ne ga komai. Na'am.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
Na'am.
ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ya ce wa idza tallaqtumun nisaa, lokacin da kuka saki matanku, fa balagna ajalahunna, suka kai wato mudda ta karewa idda su, bi ma'ana a cikin saki na ɗaya da na biyu kenan, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, da haka kar ku hana su, ku iyayensu, kar ku hana matan. An fahimta? Shine la ta'dhuluhunna ay la tamna'uhunna, kar ku hana matan da mazajen su suka sake su, wataƙila suka da gida idda su ta riga ta ƙare, an yankihna azwajahunna, su dawo su kuma auren mazajen su, wanda mafi yawa ana samun irin wannan kes din. Wannan aya akwai da yawa daga mutanen da suna buƙatar a kuma karanta musu ita, saboda za a ce ai tunda har ya sake ta kuma bai da ita ba har ta gama iddata, to ba za ta koma ba ko da tana son sa. A'a, a lokacin da ya shiga cikin manema, in ta ga shi take so, shi za ta kuma komawa. Allah ce ku bar ta ta koma gidan nasa. An fahimta? Shine fala ta'dhuluhunna, kar ku hana su an yankihna azwajahunna, su kuma aurar, su dawo gidaddajin mazajen su da suka baro, idza taradaw bainahum bil ma'ruf, idan sun samar da yarjejeniya a tsakanin su ta maslaha. An fahimta? Wataƙila sun zauna sun tattauna, to matsala kaza ce, matsala kaza ce, to an gyara shi kenan, ba wani abu da zai kuma faruwa insha Allah. Ta aminta, ta gamsu, kuma ta yarda da cewa za ta koma gidan mijinta, a batta ta koma. An fahimta? Zalika yu'azu bihi man kana minkum man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Da wannan ne ake yi wa wa'azi, ake wa'aztar duk wanda ya kasance yana imani ga Allah subhanahu wataala kuma yana imani da ranar lahira. Zalikum azkalakum wa athhar, Allah ya ce lalle wannan shine mafi tsarki da tsarkaka gare ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
Lallai Allah shi ya san daidai, ku ba ku san abin da yake daidai ba. Ba abin da muka sani, wato Allah shine masani. Da haka lokacin da mace za ta ce za ta koma gidan mijinta, kar a ce za a koma gidan jiya, ko a ce wato jiya yau, ko kuma ungulu za ta koma gidanta na tsamiya. A yi fata na alkhairi, muddin an samu wannan yarjejeniyar kuma an sami nutsuwa cikin maslaharsu, to inda har ta zaɓa haka ta koma, a kuma jarrabawa, ka a rufe ƙofar da Allah ya batta a buɗe. An fahimta ai? Na'am.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفسا إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Na'am. Wannan aya ta ɗora mana kan hukunce-hukuncen da suke cikin saki. To amma wannan sun shafi wato hukunce-hukunce ne za su biyo abin da ya shafi shayarwa, suna da alaka da shayar da wato yaron da iyayensa suka rabu. An fahimta? Walwalidatu, Allah ya ce iyaye mata, uwaye kenan ko mahaifa, yurdi'na auladahunna, za su shayar da ƴaƴayensu da suka haifa, haulaini kamilaini, wato tsawon shekara 2 cikakku. Haulu a larabci shekara kenan, da aka haulaini shekaru 2, kamilaini cikakku, liman arada an yutimma rada'ata, ga wanda yake so ya cika shayarwa. Bi ma'ana cikakken shayarwa wata wato shekara 2, in har an so a cika ayi, in ba a so ba kuma wannan shawara ce da fahimta tsakanin mahaifa. An fahimta ai? Amma ga ainihin asalin shekaru wanda suke na shayar da yaro shekara 2, kamilai ne ko, liman arada an yutimma ar-rida'a. Wa 'alal mauludi lahu rizquhunna, wanda aka yi wa haihuwa, bi ma'ana shi uba, alaihi rizquhunna wa kiswatuhunna, da ciyarwa da tufatarwa, an fahimta, yana a kansa na ɗan da aka haifa masa. An fahimta ai? Yana a kansa. Da haka wajibinsa ne ya tsaya ya ga cewa duk wata hidima wacce zai yi wa ɗansa ya yi masa, tun daga kan wato ci da sha da sutura gaba ɗaya, bil ma'ruf, amma da abin sani a shari'a. Me abin sani a shari'a nan da ake ta magana bil ma'ruf, bil ma'ruf, bil ma'ruf a shari'a shine abin da bai wuce gona da iri ba, abin da yake matsakaici, abin da yake daidai gwargwado, abin da yake cikin ikonka, saboda Allah ba zai taɓa kallafa ma abin da ba za ka iya yi ba. Liyunfiq du sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Haka ida take a koda yaushe. La tukallafu nafsun illa wus'aha. Da haka Allah gashi nan ma aya ta riga ta gabata, Allah baya kallafa wata rai sai abin da za ta iya yi. La tudarra walidatun bi waladiha, ba a cutar da mahaifiya uwa ta ɗa akan ɗanta ko saboda ɗanta. Ba a cutar da ita saboda ɗanta, bi ma'ana a lazimta mata shayar da shi. An fahimta? A daidai lokacin da ba ta tare da mahaifin shi wannan yaro ɗin. Wala mauludun lahu bi waladi, sannan ba a cutar wanda aka yi wa haihuwa saboda ɗansa, shi kuma a kallafa masa abin da Allah bai kallafa mai ba, ko kuma a lazimta masa abin da ba zai iya yi ba. Wato abin da ake nufi a nan shine ita wato uwa da uba lokacin da suke tare, haƙƙi ne a kansu su tsaya su kula da 'ya'yansu. To amma uba shine mai haƙƙi mafi girma fiye da uwa. An fahimta? Dan me? Gashi nasi yana gaya mana wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna. Da duk arzikin su, abin da aka ce arziki an hada ma'ana mai faɗin gaske. Ciyarwa, shayarwa, tufatarwa da wata ɗawainiya ta yau da gobe.
Duka wajibi ne kan uba ko kan mahaifi ya tsaya yi wa wato ɗansa. An fahimta? To ita shayarwa, shin wajibi ce, wajibi ne sai uwa ta shayar da ɗanta da kankin kanta? Wannan ba wajibi ba ne ba. Shine kuma batun da ayoyin gaba suka zo. An fahimta ai? Ba wajibi ba ne uwa ta shayar da ɗanta. To amma mazhabar Malikiya, wanda ita ce mazhabar da muke a kanta, in har miji ya ce ya lazimtawa uwar ɗansa shayar da ita, to ya zama wajibi. An fahimta? In har uba mahaifi, uban ɗa ya ce ya lazimtawa uwar ɗa ta shayar da ɗansa, a Malikiya ya zama wajibi gare ta ta shayar. Wannan shine fatawa a Malikiya. An fahimta ai? Da haka wa alal warithi mithlu dhalika. Irin abin da yake akan uba, akan mahaifi na ciyarwa da tufatarwa, yana kan magajinsa. An fahimta ai? Bi ma'ana ɗansa shi wannan jaririn. An fahimta ai? Saboda me? Saboda wato koda a hannun waliyinsa ne, sai an cira daga cikin dukiyarsa. Fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alaihima. To ga batun da nake muku. Fa in arada fisalan an taradin minhuma, in har sun yi abin da wato suna son su abin da kira fisali, su ba da ɗansu a shayar da shi. An fahimta? To wato in suka so rabuwa, afwan, suka so rabuwa an taradin, cikin yarjejeniya tsakaninsu, tarad yarda, ta yadda ya yadda, minhuma tsakaninsu, wata shawarin da shawara, fala junaha alaihima, shi ma wannan wato babu abin da yake na laifi gare su. Fisal yana nufin shayarwa, afwan, shayarwa, afwan, yayi, fitam shine fisal, yayi. An fahimta? In har uwa da uba suka zauna suka yi shawara kan lokacin da ya kamata su yaye ɗansu, to wannan babu wata matsala. Da haka addini yana ce mana, Ƙur'ani yana ce mana, wannan aya tana ce mana, ba uwa ce take deciding lokacin da ya kamata a yaye yaro ba, sannan ba uba ne shi ma ya kamata ya deciding lokacin da ya kamata a yaye yaro ba. Aya dai ta riga ta gaya mana haulaini kamilaini, cikakken mudda, cikakkiyar mudda ta shayarwa shekara 2. To amma za ta iya yiwuwa a yaya yaro ƙasa da haka. An fahimta? To fa in arada fisalan, in har su iyaye, mahaifin yaro da mahaifiyarsa, suna so su yaye yaro, to an taradin minhuma, wannan ya rage nasu su zauna su yarjejeniya, wata shawarin kuma su shawara tsakanin su ga cewa wani lokaci ya fi dacewa su yaye ɗansu. Musamman ya danganta da yanayin girmansa. Akwai yaron da yana haɓaka da wuri, da haka zai kai lokacin da in ka gan shi yana ɗan shekara 1, za ka iya ma ba shi shekara 2 ko shekara 1 da rabi ko abin da ya kama da wannan. Akwai kuma yaran da suke da ƙarancin girma kuma suke da buƙatar kulawa fiye da haka. Da haka za ku iya samun a gida ɗaya wannan an yaye shi yana ɗan shekara 1, wani yana ɗan shekara 1 da rabi, wani yana ɗan shekara 1 da wata 8, wani kuma sai da ya cika shekara 2 sannan aka yaye shi. Da haka kun ga wannan yana nuna cewa wato akwai mura'ati na dokar Allah a gida kenan. Uwa da uba sun zauna sun tattauna, to ga yadda ya kamata, ga yadda ya kamata. Da haka ana hukunci ne, ana duba yanayin ginin halittar yaro ne wajen wato yanke hukunci, da kuma shawara da yarjejeniya take tsakanin iyaye. Da fata ana ganewa. Na'am, na'am.
A wannan zamani yawancin matan mu sukan yaye yaro shekara 1 ne da wata 2.
Na'am.
Amma mun sha samun hukunci akan irin wasu matan saboda su kuntata wa mazajen.
Ya salam.
Sai su ɗauke yaro a shayarwa sai ya kai shekara 2 nan kamila. Saboda wani idan matar tana shayarwa bai zuwa kusa da ita.
Ya salam.
Wata ɗauki wannan sai zo mata abin da za ta hukunta miji a kan.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Wata kuma sai ta sha yaro dab da lokacin za a shiga watan azumi, bai kai lokacin yaye ba.
Ya salam.
Wasu mata ma kawai sai dai miji kawai zo ga yaro na ta kuka.
Ya salam.
Faru? Ai jiya na ɗauke shi a
Ya salam. To wannan kuskure ne. Yin haka kuskure ne. Malam ne ke faɗin cewa akwai matan da suke yaye wato mafi yawa shekara 1 da wata 2, wasu kuma ma sukan cika yayewar ta kai har shekara wato 2 cikakka, bi ma'ana su shayarwa wacce take cikakkiya kamar yadda Allah ke gaya mana. Saboda me? Saboda suna riƙar wannan a matsayin dabara dan kar mazajensu su kusance su. To ai addini bai ce haka ba. Addini bai ce dan Kina shayarwa kuma ba za a yi mu'amala ta aure da ke ba. Na farko kenan. Sannan addini bai baki damar ki yanke lokacin shayarwar yaro ba. Da haka zama aka ce a yi an taradin minhuma wata shawari tsakanin wato yarjejeniya tsakaninku da kuma shawarar da take tsakaninku. An fahimta? Wa in aradtum an tastardiyu auladakum fala junaha alaikum idza sallamtum ma atitum bil ma'ruf. Wato sai aya take ce mana in har kuka so ku ba da su yaye, ya zamo ba ita ake so ta yaye shin ba. An fahimta? To kun ga lafazin aya in aradtum fa da maza ake, ba ma mata ba. An fahimta? Dan aya bata ce wa in arattuma an tastardi'a ba, sai ce wa in aradtum an tastardi'u auladakum. Da haka in har maza ya zamo wato iyaye maza suna son wasu su shayar da 'ya'yansu ba iyayensu ba, ba iyayen 'ya'yansu ba, istirda'i wanda shi ma halali ne a shari'a. Shari'a ta ba da damar yin haka ne, musamman in har mace ba za ta iya shayarwa saboda rashin lafiya. An fahimta? Da haka in kuka so ku ba wasu ya zamo su za su shayar da 'ya'yayanku, fala junaha alaikum, to babu laifi a gare ku idan sallamtum ma atitum bil ma'ruf, idan har kuka dan ba da wani abu wanda yake wato na kyauta ko na lada ga waɗanda za su yi wannan din, bil ma'ruf, cikin abin da yake abin sani a shari'a. Wattaqullaha wa alamu anna Allaha bima ta'maluna basir. Ku ji tsoron Allah kuma ku sani cewa Allah mai gani ne cikin dukkanin abin da kuke aikatawa, masani ne da zahirinku da baɗininku. Da haka wato batun istirda'i, a ce mace ba za ta shayar da ɗanta ba, kamar da na gaya muku a malikiya, in har namiji ya lazimtawa matarsa shayar da ɗansa, ya ce shayar da shi ya zama mata wajibi. Don haka duk fatawar da za ku ji cewa ba wajibi ba ne mace ta shayar da ɗanta, ko kuma har sai idan ya bata wani abu na lada, to ga fatawa ta malikiya. An fahimta? Yana wajaba idan me, idan aka lazimta mata, idan mijinta ya lazimta mata wannan ɗin. Har wa yau yana wajaba kanta in har ɗanta ya gaza kama maman wata ba ita ba, shi ma wajibi ne a wani lokacin sai ta shayar da shi. Da ana samu ya zamo akai yaro shayarwa kuma ya kasa kama ko ya ki kama maman duk wacce aka kai shi wajenta, to a wani lokacin ya zama wajibi sai kin yi. Kuma abinda mata ba su sani ba, saboda a yanzu wannan cutar da wannan wato rudin shedan ya fara shigowa cikin al'ummanmu, an fara hurewa mata kunne akan haka din. Shi yasa da yawa daga wato malamai suke cewa ba a yin fatawa sai an duba halin wanda zaka ba fatawa. An fahimta? Yanzu da ni da aramma za mu iya zuwa neman fatawa, fatawar da za a yi mai daban da fatawar da za a yi mai, saboda me? Wato duba da hali na wanda ya zo ki tambaya. Halin mustafti yana daga sharaɗai wanda aka ce wanda zai fatawa sai ya duba su. Wataƙila ni in an ban fatawa zan wuce gona da iri wajen yinta, wataƙila araran ma shi kuma zai tsaya a inda fatawar ta tsaya. An fahimta ai? Akwai yanayi kuma da yake iya sauyawa, ya zamo idan mutum ya yi fatawa ya yi wata tambaya, to tambaya za sai a tambaye shi waye ya yi, kai ne ko wani ne daban? An fahimta ai? Sannan me kake nufi da kai fatawar, wata hanya kake so ka bi a cikin fatawar? Yanzu bari na baku wani misali guda ɗaya da zai fahimtar da ku abin da nake nufi. Yanzu wanda ya yi fatawa yake tambaya akan cewa shin in har mutum bai rabu da iyayensa lafiya ba, ba zai shiga aljanna ba ko kuma ba zai samu rahama Allah ba? Misali mutum ne ya yi wannan tambayar, idan mutum bai rabu da iyayensa lafiya ba, ba zai samu rahama Allah ba? Tambaya ta farko da za a fara yi masa, an fahimta, da farko kai ne kake tambayar? Eh, ni ne. A karan kanka hakan take faruwa? Eh. To iyayen naka suna nan ko ba sa nan? Shi ne tambaya ta farko. Idan suna nan za a ce masa eh, in dai har baka rabu da iyayenka lafiya ba za ka taɓa samun rahama Allah ba. Da haka koma ka je ka kai sulhu da su, koma ka je ka yi musu biyayya, koma ka je ka nemi yardar su. An fahimta ai? In kuma aka tambaye shi iyayen suna nan ya ce a'a ba sa nan, to fatawar da za a bashi daban da waccan. An fahimta ai? Da farko dai ka yi nadama kan abin da kai? Eh, na yi nadama.
To sai a fito mai, akwai hanyoyi na sadaka, akwai hanyoyi na sada zumuncin su, da duk wani abu wanda da suna da rai in yayi zai faranta musu. To a nan da wannan za a yi masa fatawa dan ya je ya aikata, yana kuma ana raja'in ya samu rahama Allah, an fahimta, ya samu gafararsa ta kan sada zumuncin iyayensa ko yin abin da da suna da rai in sun gani ko sun ji za su ji daɗi, za su yi farin ciki. Da haka sai a shiryar da shi zuwa ga wannan hanyar. Amma kai tsaye ka ce masa sun mutu shikenan fa kai da rahama Allah har abada tunda sun mutu, to ka kuma dilmiya shi, ka kuma halakar da shi. A nan in laifi 10 yake yi a rana, zai ninka ya rinka yin 100. Daga nan zai ce to fa shi ya kwashe kayansa gaba ɗaya. Inda yana ɗan iya yin wani abu ma wanda za a iya kallo a matsayin wani abu na daidai, to fa zai daina gaba ɗaya, zai kangare gaba ɗaya ya halaka. To ka baza mashi. An fahimta? Da haka wannan yana daga wato fikihu a cikin fatawa, yana daga sharaɗi cikin fatawa, duba da hali, wato iznar halin wanda ka zo kake yi wa fatawa. Da haka matanmu da ake musu fatawa da cewa shayar da 'ya'yansu ba wajibi ba ne a kansu, ko kun san da cewa akwai kabilar da ba sai na kama sunanta ba, a al'adarsu ma sai ka biya matarka ta sha da ɗanta. Warai ko akwai kabilun da suke a haka. Na'am. To Allah sarki.
Ita 'yar boko ce. Sai shiga islamiyya sai ta samu da wannan Cewa lallai bai halatta shayar da nonon nan ba, tana iya karɓar haƙƙin shayarwa a gurin miji.
Allah sarki.
Ita haihu ta ce sai ya biya ta shayarwa.
Ya salam.
Shi kuma sai ya kawo ƙara.
Allah sarki.
To akan haka.
Allah sarki.
To lallai wanda ya tabbata cewa wannan fatawan akwai kabilan da lallai ba sa shayarwa sai an biya.
Warai kuwa, ai ba zan kama sunan kabila ba saboda wato kamar kan fada ne. Eh, muna on air ko muna kan iska, shi yasa ban kama suna ba, amma ba ma kabila ɗaya bace ba, a irin kabilun da na sani. Eh, a irin kabilun da sani. To mu a malikiyance, ko da hakan ba wajibi ba ne ba, abinda yake a malikiya shine miji yana iya lazumtawa matarsa hakan, kuma daga lokacin ya zama wajibi. Shikenan an wuce kes din. Eh, na'am. Yawa, in sun rabu, in har sun rabu hukunci ya sauya, bai da ikon lazumta mata. In har sun rabu, ai daga nan aka samu matsala. In har sun rabu to a nan zai iya bata wani abu na lada akan wannan. Saboda me? Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna. An fahimta? Shine ma'anar wa alal maulud. Ai dama ita kanta ayar ai akan uwayen da iyayen da suka rabu aka saukar da ita. An fahimta? An saukar da ita ne kan ba batun saki muke ba, alwalwalidatu ta zo, batun saki ake na wato mace da mijin da suka riga suka rabu amma da ɗa a tsakaninsu, ya za su yi? An fahimta ai. Da haka muddin sun rabu to kuma batun ya lazumta mata bai taso ba. Ita kanta malikiyar bata ce ai hakan ba, bari dai wajibi ne kansa ya ciyar, ya tufatar, ya ɗau duk wata ɗawainiya. Da haka a wannan lokacin in ta ce sai ya biya ta yayi. An fahimta ai. Saboda me? Haƙƙinta ne ta yi haka ɗin, kuma ba ta ƙarƙashinsa, ballantana ya lazumta mata wani umarninsa, ballantana kuma addini ya ce wajibi ne in yi mata umarni sai ta bi. Ita ma maliki ai da umarnin miji ta fake, to in dai har miji yayi wa matarsa umarni, a tana matsayin matarsa a ƙarƙashinsa, wajibi sai ta bi wannan umarni ɗin. Wallahu ta'ala alam. Da haka wannan shi ne. Allah sa mu dace. Da haka sai mu kwana anan, gobe sai mu tashi a cikin aya ta gaba. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. سلامنا الدعاء والسلام عليكم ورحمة الله.